Ba Balarabe ba, ba Indiya ba, ba Roma ba, ba Habasha ba, na Bature. Sannan kuma min bani Adam, Yajuju wa Majuju mutane ne min bani Adam, ba wai wasu aljanu ba ne. Ku ga wani abu, hankali za ku yi amfani da shi. Mutane ne. Da akwai inda ake kira majahil, ba a sani ba. Afirka majahil, Siberia majahil, nan majahil, mutane ba a san mutane ba. Yau ɗin nan za ka ce mun akwai wata jins na ɗan adam, wata ƙabila da wasu mutane ga su can bayan bango ba a san su ba? Tambaya nake yi. Akwai mutane da ba sani ba? Duk an san kowa ko? Eh? A'a. Duk da an san mutane ko? Ko akwai wasu mutane bani Adam ba mu san su ba? An san kowa. To a cikinmu ɗin nan da muka san kowa, cikinmu ne Yajuju wa Majuju. Cikinmu ne. Misali, a kulle ƙofan ɗakin nan, a kulle shi. Mu ɗin nan da muke masallaci, sai a sace wannan waya. Na waje ne sace ko wani na cikinmu? A ciki ne ko? To sai a bincike ko? Za a gane ba? To in ka bincike ɗan adam, ka ce waye siffar Yajuju Majuju ta dace da shi, nan take za ka ga kawai Turawa ne. Na ɗaya su suka kame duniya. Wani abu da ake cewa in ka rubuta colonization, colonization ma'anan shi Larabci ta amir, kame duniya. Ba wani jinsin ɗan adam da ya kame duniya kakaf sai wa? Banda Makka da me? Banda Makka da Madina. Shi ma yana rubuce a littafinsu, Gog and Magog. Za su zagaye duniya sai su bar gari biyu ba za su shiga ba. The camp of the saint and the beloved city. To wai me ake jira? Wani yana jira ya ga wasu ƙananan mutane da ƙaton kunnuwa da menene. To irin wayannan malaman yaushe za su kai mu tudun na tsira? To ina za su, daga ina su zo? Daga wata, watan an je. Daga Murikh, Murikh an kai. Indiya ma sun aika kumbu ya je wata ya lalleka. Ya. Gog and Magog, ai kadiyyan ma Kirista ce ba ma ta musulmi ba. Yas'alunaka an Dhul-Qarnayn. Dhul-Qarnayn ne, magana Dhul-Qarnayn ne ya zo kawo magana Yajuju wa Majuju. Ba magana musulmi ba ne. Yana nan cikin Bible. Gog and Magog, wayannan kabilun. Cewa za su bi yawa a cikin Bible aka ce wani mutum zai sauko daga sama kan farin doki a Revelation number 19. Wani mutum kan farin doki zai zo ya yaƙi da sarakunan duniya. Sunan mutumin nan the Faithful, Al-Amin. Al-Amin, the Faithful, mai gaskiya, kuma zai yaƙi sarakunan duniya. Aka ce lokacin da zai sauko daga sama, za a samu shaiɗan a ɗaure shi a jefa shi rami. Amma bayan shekara 1000, shekara 1000 fa an faɗa a Bible, a Revelation, za a zo a kwance shaiɗan. Sai shaiɗan ɗin nan sai je ruɗa wayannan ƙabilu Gog and Magog su zo su kama duniya duka banda gari biyu. To wannan mutumin nan da zai fito daga sama, kuma an ce da sojojin da ke sama za su biyo shi kan farin doki, kuma sunan shi Al-Amin. In ka duba Bible na Larabci, wa ismuhu Al-Amin. Kuma zai yaƙi sarakunan duniya lokacin Romawa ne da Farisa ko? Fi sabilillah, kai a wurinka wannan mutumin waye? To amma wurin Kirista wai Isa ne zai dawo, ba Muhammad ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo bayan Almasihu ya ƙaura ko ya bar duniya da shekara 600. Ko? To, 600 nan ka ƙara 1000 a kanta ya zama nawa? 1600 ko? To wallahi, 1600 nan ne Turawa daga Portugal suka fara fita su kama duniya. 1600, shekara 1000 cif bayan mazuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk yadda za ka yi kwana kai kwana, ba yadda za ka yi, sai dai ka wata rana ina jin abin ɗin malam, wayansu sun zo daga Kano, suna mai tambaya, suna suka ce mai ana magana Yajuju Majuju. Malam ce ai na Turawa ne suna Yajuju Majuju. Sai suka ce a, ya ce daga ina kuke? Daga Kano. Ya ce ba a gudane kuka zo ba, yani ba da gudu kuka zo ba ka gudane. Yani wato kasancewa mutane ma ga sunan guje-guje kawai, wannan na cikin jirgi, wannan na cikin mota, wannan ana ta guje-guje. Yin aiwa hum min kulli hadabin yansilun, tafiya sun gudu ake yi. Kowa ya gane su ne, kowa ya gane, sai dai har yanzu wanda bai gane ba. To Turk, ko ga wata mu'jiza, sai annabi ya ce Turkawa a ƙyale su. Amma Turkawa yau su ne fararen musulmi, Turawa musulmi kenan, Turawa ne, kabila su ɗaya da sauran Turawan, amma su mai musulmai ne, shi ne bambanci. An ce ƙyale su. To kun ga suka musulunta, da musulunci zai ruguje ma su suka ɗauke shi suka riƙe khilafa ta daɗe hannunsu. Saboda haka annabi ya ce ƙyale su. Habasha annabi ya ce ƙyale su, kada yaƙe su. To shin amma ya juzu qitaluhum in wani abu ya zo na dalilin yaƙin su, wani abu ya zo dalili in sun yaƙe ku, ma tara ko in sun ƙyale ku, ku ƙyale su. Shi yasa baya da kyau yaƙin baƙin mutum da sunan za a kai mishi jihadi, sai dai in yayi ta'addi. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ji kanshi, Allah mai rahma, yana koyar da tauhidi, yana koyar da addini a fadar sarkin Gobir na Isa. Wato ya fara ilimin shi yana mu'amala da sarakuna, bai kyamansu, yana taimakon su. To amma kuma addinin musulunci yana buƙatar wani lokaci ce fasda bima tu'mar, dole ka faɗi gaskiya, baya ka ɓoye. To wurin faɗan gaskiyan nan sai ya zama akwai matsala. Sarki ya kore shi. Bayan ya kore shi kuma aka aika dakaru su gama da shi da 'ya'yan da ɗaliban shi. Wurin kai musu hari, wurin abun nan ɗinsu, shikenan sai suka fito suka kare kansu. Aka gama da mutanen sarki, shikenan. Tun an gama da sarki, sarki na so kashe mu, shikenan a ji a kori sarki shi ma. Saboda haka sai mutanen Kano ne, mutanen Katsina ne, mutanen Zazzau, kowa ya zo ya karɓi tuta su yi revolution aka yi. Ba wai actually abinda aka yi ba wai irin jihadin lokacin irin su sahabbai ba ne. A fito ana kusan irin abin da ɗaliban suka yi ne. Kusan irin abin da ɗaliban suka yi ne. A kiransu ake yi, ku zo ku ɗauki mulki, ku zo ku ɗauki mulki. To shine ya faru. Ya kawo mujaddidi, ya kawo tajdidi a ƙasar nan, kuma jihadin shi ya muna amfani, domin wallahi zaman nan ma da muke yi insha Allah yana da nasib, yana da rabon shi. Na ɗaya, muna rarrabe, ya haɗa kanmu, aka yi daula ɗaya, aka yi mata amir ɗaya. Duk lokacin da mutane suka haɗu, musulunci ya fi son akan suna rarrabe, to ya haɗa musulmi. Yau in ka ma soke shi, kai da kake su kan shi, wani musulmi za ka iya haɗawa? Ba ka iyawa. Ashe har wanda ya iya sai ka yabe shi, haɗa kan musulmi. Bayan haka kuma an kawo tsarki a cikin ƙasa, sannan ya wallafa littattafai, ya wallafa littattafai. Wato al'amarin Shehu Ɗan Fodiyo, wato in dai kana ji ana cewa Mahdi, domin suna da yawa, don Allah na aikowa kowane shekara ɗari ɗari mutanen da za su da jaddada. Mahdi shine Mutum ne ba wai ya san gaskiya ba, sai ƙarshen rayuwar shi sai Allah ya shirye da shi, shine mahdiyun. Allah ya shirye da shi ya gane gaskiya. Kun gane? Ya taso cikin irin malaman shi na da masu tawassuli, masu gausi, masu komai. Haka ya taso. Amma ƙarshen rayuwar shekara 2 3 sai Allah ya nuna da shi gaskiya. Shine yawan da littafi Ihmad Ihya Sunna, Ikhmad al-Bid'a, su Hisn Afham min Juyush al-Awham, da littafan shi na sunna na ƙarshe. Kuma ya ce sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce hujja akan dukkan wani taliki, amma babu wani taliki ya zama hujja akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi. Shi ya gama. In kuna so ku bi ni, ku bi sunna. Mu zaman nan yanzu da muke muku, ai bayyana muku sunna muke yi kamar yadda magabata suka me. Kun fahimci inda muka haɗu? Kamar yadda magabata suka yi, ba kamar yadda wayansu malamai. In kuna bin wayansu malamai wayanda ke ba magabata suke bi ba, ba abin da ba za ku yi ba, ba abin da ba za a yi ba. Allah shirya da mu. Saboda haka duka ba abin da ya inganta, ba abin da ya inganta. Kuma ko da wani abu ya inganta a ciki, shi yasa na ce kullum arkan na tanabbu'at ake bi, rukuni rukuni na tanabbu'at ake bi, rukuni ba kissar ba. Domin wani lokaci kissar dole ne sai ta zo da wani abu da zan iya cewa yanzu gishiri gishiri don a iya fahimtar ta a wannan zamani, sannan kuma a iya naƙalata. Misali na yau, yaro za ka ba shi magani mai ɗaci, kun sa abin da suke yi? Sai a ɗauko sukari syrup a ƙara ma maganin, sai zama yana da mai, domin yaro ya iya mai. Shi wannan zaƙin nan magani ne? Ba magani ba ne ko? Amma an ƙara a cikin maganin don yaro ya gane ko? To haka tanabbu'at suke zuwa da ainihin gaskiyar da kuma wani abu wanda aka yi shi tare da shi suka zo domin a iya fahimta. Domin a iya fahimta. Amma in abun ya faru, masu ilimin lokacin za su ce a wannan ya faru, sai su cire abun da yake sukari, sai su ga gaskiyan abu. Shi yasa in kana karanta al-nihaya wal bidaya na al-bidayat wan nihaya na Ibn Kathir, wata nabba sai ya ce wa qad hadath, wa qad hadath, lalle ya faru, lalle ya faru, lalle ya faru. To tun daga Ibn Kathir ya mutu yanzu wajen shekara mu 500 ko 6 da shi, har yanzu ba abin da ya faru cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Haba, abubuwa da yawa sun faru, amma mutane na can suna buga ƙirji suna zikiri, ha ha ha, ya su gane? Ya su gane? Eh. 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 Za su fara yaƙin mutanen sama. Yawwa, 1960, ka san an yaƙin duniya na ɗaya ko? Tsakaninsu. An yi yaƙin duniya na biyu tsakaninsu. In ka gan ɗauki ɗan Najeriya an kai shi Bama ko wani abu, Turawa ke wa yaƙi. Bayan ƙara yaƙin duniya na biyu, Japan ta sallama, Germany ta sallama, sai ya zama Turawan sun kashi kashi biyu in ka raba su. 'Yan NATO masu North Atlantic Treaty, Turawan yamma da Turawan mai gabas na Rasha ko? Haka suka kasu kashi biyu. Rasha ce ta fara tura kumbo sama, ta sa kare, ta sa mutum sama ya shiga sararin samaniya. Amerika tana so suka fara munasaba, Amerika ta ce to ni bari in kai mutum ma wata. Ta je wata, shikenan suka dinga, yanzu akwai aka zo Star Wars, aka dinga Sa muyagun makamai a cikin sararin samaniya da satellite. Satellite ake sakawa. Ana kiran shi Star Wars. Domin wannan kumbula nawawiya sai ta fita cikin sararin samaniya sannan ta dawo. To sai suka ce bari mu yi kumbu a sama da ta zo kawai a kashe a ɓata shi. Sai kuma wasu ce a to bari mu yi satellite ɗin da shi kuma zai kashe satellite ɗin da zai kashe muna. Shi ne ake ta yaƙi tsakaninsu ta sama. Ana magana yaƙin sama, Star Wars. Star Wars, annabi ya faɗa. Maganar yaƙin sama ne kuma za a yi space. Yanzu ɗan shiru kawai muka samu, ɗan shiru, wala Allah wani ya tuba. Amma duk ayar da za sa kai imani da annabi Muhammad duk ta bayyana. Duk aya ta bayyana. Kuma ka gane cewa baka da tsira sai ka bi shi da sunnar shi. Kuma daga nan ne in ka gane gaskiya sai ka gane mutanen gaskiya, kuma ka gane ɓatattun mutane. Da ka gane sunna za ka ce wannan yana kan gaskiya, wannan kuma ɓatacce ne. Allah ya bayyana komai, yanzu ba mu da uzuri. Yanzu cikin ɗan yanzu abin da ake cewa ma duniya, ko kwanan nan da shugaban Amerika ke magana a United Nations, ya magana ya ce duniya fa an lura yanayin duniya ya canja. Domin wannan daminan nan an yi ambaliyar ruwa a ko'ina a duniyan nan. An yi North America, South America, an yi Africa, Libya, ruwan da ruwa ya kashe mutum wajen dubu nawa? 20,000 ruwan sama. Ji a Maghrib aka yi zilzal. Kun san duwatsu Allah su waje Allah jibal autad ko? Allah ya sa duwatsu ne don su hana ƙasa ta dinga motsi ko? Don nauyinsu. To yau ɗin nan da aka yi girgizan ƙasa a Morocco, ainihin wurin duwatsun ne. Duwatsun sai da suka girgizu. Tsofaffin garurukan da ba taɓa yin, ba taɓa tunanin za a yi girgizan ƙasa ba ka yi. Ta kashe mutane da yawa. Har yanzu ana fitar da mutane. Saboda kaka ganka wai zaune ka ce a'a ba ko ina Allah na iya taɓa shi. Ko ina. Duniya ta fara canjawa. Yanayin duniya ya fara canjawa. Mutane sun fara canjawa. Mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen duniya za a yi girgizar ƙasa da yawa. A cikin abin da za a yi almasakh, za a mai da mutane wa'yansu dabbobi. Kai yau in ba dabba ba, in ba akuya ba, yau a cikin garin Kaduna mace da hijabinta da komai ta zo ta ce matsala na mijina ya bi ‘ya'yan shi na wurin kishiyata ya yi ma ɗaya ciki da ɗa. Yanzu ya waiwayo wurin ɗiyata don ya ga ta fara balaga. Wannan mutum ne? Inda an ce Turawa ne masu ba za mu yi mamaki ba ko? Turawa ba za mu yi mamaki ba. A'a, wannan ga su nan a nan Kaduna. An mai da mutane alade, birai, barna. Saboda haka wani mutum da kake magana da shi, kana mu'amala da shi, biri ne ba mutum ba. Ko alade ne ba mutum ba. Shi za ku san wanda kuke mu'amala da su. An yi masa, amma wanda ke jira ya ga mutum ya koma biri to zai daɗe bai gani ba. Kallifa duk cikin ɗan adam a cikin hayawanat da Allah ya yi, ba mai jin kunyan al'aurar shi sai bani Adam. Shine wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqi janna. Daga kan Adam aka fara, shi ma da Adam da Hawa ba su san al'aura ba, sai da suka ci shajara, sai suka zama intiqal daga fatara hayawaniya ba a san al'aura ba zuwa fatara insaniya an san al'aura ko? Kai yau mutane nawa yau? Mutane nawa har dai ƙasashen Turai masu fitar da al'aurarsu su nuna ma al'umma? Wannan mutum ne? Mutum ne? Ba mutum ba ne.
Wanda zai fita da al'aurar shi yana alfahari da ta, yana nuna ma mutane al'aura. Wanda da Turawa suna can Afirka da yake muna amfani da ganye mu, duk tsiraicin Afirka da suna sa ganye. Ko? Suna ce ai ba mu waye ba, ga mu amma ba mu da tufa, ganye muke sa. To yanzu fa tsiraici ya zama abun kawa. Wayannan mutane ne la mas, su ma ba haka suke ba, da suna da sutura. Mas, mutane sun koma birai, mutane sun koma alade. A ba mutum kuɗin jama'a, jama'an nan tana yunwa, jama'an nan tana cikin bala'i, mutumin ne ya tattara kuɗin nan gaba ɗaya ya tashi Turai da su. Shi wannan mutum ne? To kuna zaɓen birai kuna ba su mulki. Wa qitalu rumi wa turki ko? Wa turk, yawa Turkawa, saboda ga Turkawa ya kaduwa sai dai su Iskandar bai yaƙe su ba, bai yaƙe su ba. Sai aka ce a ba su, shine daga suna Turk, don bai yaƙe su ba. Saboda haka yau ka samu ɗaya daga cikin ƙabilar Ya'juju wa Majuju, ka samu ɗaya ka gane, tunda an ce Turkawa daga cikinsu suke, kuma an ƙyale su ne domin zaman lafiyarsu. Sai ka duba a cikin jama'ar duniya da suka rage, suwa suka yi kama da Turkawan, ka gane yan uwansu, ko ba ka ba? Eh? Ba su yi kama da Balarabe ba, ba su yi kama da Indiya ba, ba su yi kama da Romawa ba. Da wa suka yi kama? Da Turawa. Ɗan uwansu ne. Sai dai wayannan musulmai, wayancan kuma me? Sai nuna al-Ya'juj wa Majuj kabila ce, ba magana addini ba, maganan kabila ce. Allah shirya da mu. So saboda haka dai ana yaƙin su, in sun yaƙe mu a yaƙe su, in ba su yaƙe mu ba a ƙyale su. Wannan kuma da Annabi ya ce utruku Habasha haisu ma tarakukum, a ƙyale Habasha a bar yaƙin su. Kun ga kenan masu cewa su ɗaura ɗamara masalan baƙaƙen mutanen nan a je a yi jihadi a kashe su, a yi jihadi a kai musu kalmar la banda su. Jihadin musulunci ya yi istisna'in Habasha. Domin me? Suna musulunta biduni qital. Yau ɗin nan ka ɗauki yaro ɗan NYSC wanda ya san abin da yake yi, ka jefa shi Rivers State ko ka jefa shi menene ƙasashen kudun nan, wallahi za ka yi mamaki irin mutanen da ke musuluntarwa. To me maganan yaƙin su kuma? Me mata so ba? So maganan mu ya ce wai mu zare ta koyi mu yaƙi mutanen nan ma bai tashi ba. Ihsan, ilimi da bayani. Malam Umar, ku ne masu shiga kudu, suna da wahalar musuluntarwa? To ko su ɗin ma ba musu da kyau ba ne. A cikin coci, fi sabilillahi, ko Southern Kaduna ba mu yi ne da kyau ba, ba mu yi da kyau ba. Da mun yi shi da kyau, da'awa mai kyau. Ni Alhaji wannan Salu kuma VIO, Allah ji kanshi, Allah mai rahama, cikin ɗaliban malam Mukhlisin, ya taɓa cewa in zo ya mun test na takardan lasin na mota. Sai muka je ofis ɗin shi. Da na je ofis ɗin shi, sai ga wani ɗan kudanci, sai yake ce mishi a gabana, ya ce kaga ku mutanen nan kun san Allah tuntuni, kuka bar mu cikin jahilcin mu, sai da Bature ya tsallako kankara ya zo ya koya mana cewa akwai Allah. Wato yana zargin musulmai mun ƙyale su da duhu da gumaka, sai da Turawa suka koya musu akwai Allah. Laifin waye? Laifin mu ne, laifin mu ne. Da in kaga an shiga cikin kabilu sai dai ana neman haraji ko a kamo bayi. Saboda ka laifin mu ne. Har yanzu in mun kyautata musu bi iznillahi insha Allahu za mu tsamo su daga cikin rikicin da suke ciki. Allah shi da
Game da bayanan da wasu malamai suke fassara cewa Annabi Zulƙarnain ya yi bayanan da ake akan Annabi Zulƙarnain ya yi ma Yajuju wa Majuju katanga, ko kuma har yau suna ƙoƙarin da wai ba su cewa insha Allah zai su yanke su.
ha? Eh.
To akwai bayani, akwai bincike sosai game da wannan, ba lokacin shi ba ne. A fiqihu yanzu da muke cewa shin Turkawa ana yaƙin su, mutanen Rome ana yaƙin su, shin ma Habasha ana yaƙin su, suka ce ana iya yaƙin su in sun hare mu. Wancan labari ne mai tsawo, za mu fita daga fiqh mu koma geography, manta da shi. To wa ihtijaju alaihim bil Qur'an, wayannan mutanen da aka ce a yaƙa ana iya ba su hujja da Qur'ani, ihtijaj alaihim bil Qur'an, amma an ce ba ala sifhan za ka iya musu da mai Annabi sallallahu alaihi wasallam da aika takardar shi zuwa ga Hiraqil ya sa aya da ayoyi a cikin takardar. Ashe kenan arna za ka iya amfani da wani abubuwa na cikin Qur'ani. Wa ba'athu kitabin fihi kal aya, za ka aika musu takarda a cikinta akwai aya ko aya biyu ko uku. Wa iqdamu rajul ala kathirin in lam yakun liyuzhira shaja'atahu. Abinda kuma aka yadda iqdamur rajul, mutum ne an zo yaƙi sai ga gangami nan jama'a, sai ya kutsa kanshi shi kadai, ya je kutsa kanshi cikin su ala kathir, akan mutane masu yawa, in lam yakun liyuzhira shaja'a, in dai ba yayi haka dan ya nuna a'a shi jarumin mutum ne ba, da gaske ne yake so ya kace kace da su, ko ya mutu dai ya yi shahada. To an yadda mutum ya kutsa kanshi cikin jama'a masu yawa ya yaƙe su, amma kada ya kashe kanshi, ya kutsa sai dai a kashe shi, in kuma Allah ya bashi nasara ya kashe su duka. Saboda ka ya kamata mutum ya yi wannan mukhatara in ana yaƙi, ya kutsa kanshi cikin mutane jama'a, amma kada sharaɗin ya nuna shi jarumin mutum ne. In ya haka to kaga ya riya. Eh? Kuma kai ya kashe kanshi duk raunin da ya samu. Wa shi alal azhar, akan abin da ya fi bayyana. Wa intiqalun min mautin li akhar, abinda kuma aka yadda shine mutum ya yi cire, wato ya fita daga wani hali na tsoron mutuwa zuwa wani hali. Misali ne, mutane na cikin kwale-kwale, sai aka jefa musu manjani, aka jefa wuta, ya kama wuta kwale-kwalen, kuma bai iya iyo ba. In ya tsaya tabbas wuta za ta ƙone shi ko su nutse. Amma in ya jefa kanshi cikin teku zai yiwu ya tsira. Ko ma ya ce wa li'akhar ko wa wajaba in rajul hayata aw tulaha, ko dai ya tsira, wato yana fatan zai rayu, aw tulaha, ko in ya tsaya kwale-kwale nan da minti 5 minti 10 ya mutu. Amma in ya fada cikin ruwa kila zai kai minti 20 minti 30. Wato matukan kana da rai kaga fursa za ka iya ƙara wa kanka ko da minti 1 ne rai, to ka bi wannan hanyar ta ƙara ran, ka bi hanyar ƙara rai. Kun ga shi yasa ba laifi mutum yana asibiti sai aka ce za a mishi wani aiki, amma ana tsoron aikin nan, in an bar shi mutuwa ce kai tsaye, in an bar shi mutuwa ce. Amma in an yi aiki 50-50, 50-50, zai yi rai zai yi mutu. To a irin wannan fiƙihu me kamata ya yi? A yi aikin, wala Allah sai ya rayu. Domin mutuwa musiba ce, mutuwa musiba ce, don baka samu da za ka tare ba, domin ka riga ka tafi kenan, sai dai abin da ka bari. To shin wannan abin da ka yi an karɓa ko ba karɓa ba? Allahu a'lam. Shi yasa matuƙa akwai rai. Sannan mai rai yana da falala. Ba ku gani annabawa ma in sun mutu mai rai ake cewa ya musu addu'a? Ba annabi ya ma annabin da ya mutu ba a ce ma mutanen shi addu'a ba, sai dai mutanen shi da suka yi rai su yawaye annabin shi addu'a. Falalan rai kenan, domin Allah shi ke da rai, Allah hayyul qayyum. Ashe kenan, eh? Ashe kenan mutane su yi ƙoƙarin tsare rayuwarsu. To ka nazarin fil asra, haka nan dubawa, shugaba ne ke dubawa in an kama prisononi asra, an kama su, me za a yi da su? Bi qatlin aw mannin aw fida'in aw jizya aw istirqaq.
Ga abubuwan da shugaba zai duba ya gani, wani kashe shi ya kamata a yi bi qatl. Mutum ne aka kama shi ya cutar da musulmai, ya azabtar da musulmai, ana yaƙi ya kama shi. Kun ga ya zama prisoner ko? To ana kashe a musulunci, ana iya kashe prisoner, amma wa zai ce a kashe shi? Ba kowa ba, shi shugaba kwamanda shi zai ce wani a kashe shi. Au mannin, koko a ƙyale shi a sake shi ma kyauta tafi. Au fida, koko ka zo kai fansa. Au jizya, koko za a sake ka amma kana biyan jizya. Au istirqa, koko za ka zama bawan wani. Wala yamna'uhu hamlu bi muslimin. In mace ce aka kama sai ta zama tana da ciki amma cikin musulmi ne, domin baiwa mai ciki, koko ba ma baiwa ba, abin nan me yake da suna, mace kafira kitabiyya in ta ɗauki ɗan musulmi, to ɗan na musulmi ne. Masu auren Kirista, to ‘ya'yansu musulmai ne, ba ma magana wai ɗanka Kirista ko kafiri. Ɗan mata in mijin musulmi ne, ‘ya'yan musulmai ne. To haka nan wa ruqqa ko in hamalat bihi bi kufrin, haka nan ma in ta zo da shi ta ɗauke shi lokacin da tana kafira, ta ɗauki wato musulmi ya yi mata ciki tana kafira, to shi ma za a mai da ita baiwa. Wato da an kama kitabiya dan tana da ɗa musulmi a ce ba za a bautar da ita ba, za a bautar da ita, ɗanta ba zai hana a bautar da ita ba, ko da kuma ta ɗauki ciki tana kafira. Raqiq ba ruqqa, za a yi abin nan ɗinta, za a ɗauke ta baiwa. To ina muke? Wal wafa'u bima fataha lana bihi ba'duhum wa bi aman al Imam mutlaqan. Wal wafa'u bima fataha lana. Mutane da aka je yaƙi suna cikin ganuwarsu sun kulle, sai aka yi yarjejeniya da su, yarjejeniya cewa waninsu ya zo ya ce, don Allah zan buɗe muku wannan gano wannan ku shigo, amma don Allah ku ƙyale ni, ko ku ƙyale iyalina, ko ki ƙyale wane da wane da wane. Sai aka ce mun yadda da wannan sharaɗi, amma za ka buɗe muna? Ya ce eh. To in ya buɗe muna, alwafa'u, a cika mishi wannan sharaɗi, kada a taɓa shi, kada a taɓa iyalin shi, kada a taɓa duk wanda ya ambata. Domin musulmi an san su da cika alkawali, musulmi ba a san su da karya alkawali ba. Mu tsaya nan ne?
Daga baka ka karanta littafin da kace da Zulkarnaini 19 nawa?
Eh? 1976.
Afaka da
Eh.
game da auren Kiristoci.
Eh.